Talakan mutum. Babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Hawayen idona na shiga sharewa. Don Allah ka bani wayar na kira mama, ba zan ƙara kuka ba. Na faɗa ina marairaicewa. Harara na yayi, ki ma ƙara ki gani. Ya miƙo min wayar. Ɓata rai na yi bayan na ta kiran wayar mama ta ƙi zuwa. Shagwaɓa fuska na yi kamar zan saki kuka. Please, ka kira min mama da naka wayar. Murmushi ya yi, menene farashi na idan na kira? Zaro ido na yi. Yanzu kiran wayar sai na biya? Jinjina min kai ya yi, ƙwarai, idan baki so shi kenan. Turo baki na yi, to me zan baka wannan karon? Ba wani abu bane mai wahala. Kawo kunnenki. Wata magana ya raɗa min da ta sa na kulle ido don kunya. Shi kuma murmushi ya yi. Kaɗan zan Allah, ba zan jima ba. Kafaɗa na make, na ƙi. Wayon, salon Umma ta dawo bata same ni ba. To menene, ba kina wurin mijinki ba ne? Kawai ki bani dama, yanzu ki ga aiki da cikawa. Ya faɗa yana ƙara rungume ni. Zamewa na yi ina ƙoƙarin sauka daga gadon. Ina za ki? Ya tambaye ni ya riƙo min hannu. Fitsari zan yi. Na faɗa ina ƙarasa zame hannuna. Sai da na juya baya, sai kuma na waigo. Ganin ya kishingiɗa. Murmushin nasara na yi, da sauri na fisge wayar hannun shi, na zunduma da gudu na bar ɗakin. Firgigit ya buɗe idon shi, tare da bin bayanta da kallo. Bai san lokacin da dariya ya ƙwace mishi ba. Wato ita yanzu dabara ne ta yi mishi. Kwafa ya yi, a fili ya ce zan kama ki ne. Ki gama duk abin da za ki yi, daga gobe lokacina zai fara. Miƙewa ya yi ya shige bathroom don shirin fita. Tun shigowarta ba abin da take sai kuka. Duk rarrashin da uwar take mata a banza. Cikin hassala uwar ta ce, ni fa wannan wulaƙancin naki Hajar ya ishe ni. Kin zo kin tasa ni gaba da kuka kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa? Shi Suleiman, uwarki ne ko ubanki? Dan ya wulaƙanta ki, sai ki sakar ma kanki damuwa har da yini kina kuka? To kar Allah ya sa ki bari sakaryan banza. Tsawon shekara 2 kin gagara karkato da hankalin shi kanki, har ya kai yayi aure? Cikin kuka Hajar ta ce, ba gara mutuwa da abin da ya Suleiman ya min ba, gaban shegiyar matar shi? Ni dai momi, kawai ki sa boka ya kashe ta, tunda ya gagara aiki akan ya Suleiman. Tsaki uwar ta yi, shirman banza. Kin san tun lokacin da na kwashe ana aiki akan hatsabibiyar yarinyar? Ki sani har ta fi Suleiman ƙarfin tsari. Hannu ta ɗaura saman kai, shikenan na shiga uku. Ƙila bana da rabon aure duniya. Dan idan ba ya Suleiman ba, ba zan taɓa aure ba. Daka mata tsawa ta yi, ke bana son shashanci. Yanzu haka boka ya bani wani magani, a barbaɗa mata inda za ta zauna. Daga da zaran ta zauna, shikenan. Daga ranar za su tsani juna. Kin ga shikenan, sai su babanki su tilasta mishi aurenki. Ihun farin ciki ta sanya. Allah ya bar min uwata, ina son ki momi. Ki kawo maganin na koma gidan yanzu. Kafin gobe na gama aikin. Kul, wannan maganin ya fi ƙarfinki. Boka ya ce kar ki kuskura ki taɓa maganin. Idan ba haka ba, kina taɓa shi aiki ya lalace. Momin ta faɗa cikin gargaɗi. Ɓata fuska ta yi. To, momi, yanzu ya za mu yi? Shiru momin ta yi. Sai can ta ce, ba sauran kwana 3 family meeting ba? Na tabbatar Hajiya Hauwa sai ta je da ita. Kin ga mun samu daman aiwatar da shirinmu. Ƙwarai momi, kin yi tunani. Dariya ta kwashe da shi. Daga jibi, sunan wata yarinya sorry. Sai a koma talla bakin titi. Shegiya sai kyawun tsiya kamar ita ta yi kanta. Duk wani kyawunta na banza ne, tunda ta kusa komawa gidan tsoho a ci gaba da cin tuwon dawa da miyar kuka. Dariya suka kwashe da shi tare da tafawa kamar wasu ƙawaye. Kana ganin Umma za ta bari ku tafi tare?
Abbas ya faɗa yana kallon Suleiman da ke kishingiɗe saman kushin. Lumshe ido yayi ba tare da ya buɗe ba ya ce, "Na faɗa maka, sai da yardanta zan yi haka." Kana nufin sake za ka yi? Abbas ya tambaya cikin mamaki. Buɗe ido yayi ya ƙure shi da su. Idan na tashi tafiya da ita ka hana ni, tunda tare muka biya sadaki. Dariya Abbas yayi, wane ni da wannan salon? Sai ku manya. Ƙarfe 7 jirginmu zai tashi. Ka tabbatar 6:30 ka zo ɗauka ta. Suleiman ya faɗa yana miƙewa. Wane ni da makara a ɗaukar ango da amaryan shi zuwa honeymoon? Ai sai dai addu'ar a dawo mana da tsaraban babies. Da sauri Suleiman ya ce, "Amin ɗan uwa. Allah ya biya bakinka. Kai dai kullum za a yi meeting baka halarta sai ka kawo uzurinka? Wannan karan tun daga matarka kaga sai ta wakilce ka." Ɓata rai yayi. "Umma, dan Allah kar ki tafi da ita wannan gidan." Ya faɗa kamar da gaske abin da ke zuciyar shi kenan. Tafiya da ita ya zama dole ta ga ɗan uwa, su ma su ganta. Tunda lokacin biki ka hana kowa ya je. Yanzu ko sai na zagaya da ita ko'ina. Shikenan, duk inda ya dace a je. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Idan kun ganta ba?" Juyawa ta yi. Wai a ce yarinyar nan bata fito ba har yanzu? Maryam ta ce, "Bacci take, bata tashi ba. Na rasa kowane irin bacci ne Aisha ke yi. Rabi'a, je ki taso ta su yi sallama da mijinta." Umma ta faɗa. Rabi'atu na ƙoƙarin juyawa da sauri Suleiman ya tsaida ta. "Umma, ba sai an taso ta ba. Mun yi sallama da asuba da na shigo. Kuma na ji ta ce kanta na ciwo. Don haka a bari ta yi baccinta, kar a tashe ta." Suleiman ya faɗa gudun kar plan ɗin shi ya lalace. "Ayyo, shikenan. Dama kar ka wuce ne ba ku yi sallama ba. Tunda kun yi sallaman shikenan. Dan Allah Suleiman, kar ka ce za ka zauna a can yanda ka saba zama har shekara. Yanzu kana da iyali. Da zaran ka kammala abin da ka je yi ka dawo. Zuwa sannan ta ji sauƙi, sai na baka matarka." Umma ta faɗa a lokacin da suke mishi rakiya zuwa wurin da motar da zai ɗauke sa Abbas ya kai shi airport suke. Sosa kai yayi, "Insha Allah wannan karon ba zan daɗe ba." Maryam da ke tsaye kusa da Umma ta ce, "Ke ma Umma, har da wani roƙon shi ya dawo da wuri bayan ya san ya bar anti? Da ƙyar ne zai iya ko wata ɗaya." Zaburowa yayi kamar zai doke ta, "Ke ina wasa da ke ne?" Bayan Umma ta ɓoye, tare shi Umma ta yi. "A'a, kar ka kuskura ka dakar min ɗiya. Ba gaskiya ta faɗa ba? Nan da na ce Aisha za ta zauna, kai ma tattaro kayanka ka yi, ka dawo min nan." Abbas da ke dariyan gefe ya ce, "Gaskiyarku ne Umma. Kai, tunda duk an gano ka, ka sallama. Ka zo mu wuce, lokaci na ƙurewa." Haka suka yi bankwana da shi cikin raha da jin kewa tun kafin ya bar gidan. Ɗan iska kawai. Da ka tsaya, sauran kaɗan asirinka ya tono. Abbas ya faɗa yana mashi dariya. Kallon bayan motar yayi, baccinta take cikin kwanciyar hankali, kamar tana ɗakinta. Dariya shi ma yayi. Ka san abin da ya bani tsoro a lokacin? Sai ka faɗa. Umma fa, na ji tsoron kar Umma ta je ta da Nadiyar a ɗaki, har na yi tunanin yadda zan ga idonka. Abbas ya faɗa, shi ma dariyar ya yi. Ni kuma wannan bai san jin komai ba, saboda na shirya ma hakan. Ƙofar na sa ma key, duk ƙoƙarin buɗe ƙofar sai da key. Su kuma ba za su yi wannan tunanin ba. Fargaba na a lokacin bai fi kar wata ta yi ƙoƙarin matsowa kusa da motar balle a ce za a buɗe min na shiga ba. Dariya Abbas ya yi. Wai ta yaya ka yi nasarar ɗauko ta? Gaskiya mutumina ka ƙware a kidnapping. Basar tambayar shi ya yi. Awa nawa maganin zai sake ta? Suleiman ya tambaya. Kallon agogon hannun shi Abbas ya yi. Nan da awa 2. Lokacin kuna keta zo. Murmushi ya yi bayan ya waiwaya ya kalle ta. Tuna yadda suka yi jiya cikin dare. Ba za ka tashi ka wuce ba kafin a kira sallah? Tambayar ta shi kenan tana kwance jikin shi bayan fitowarsu daga wanka.
Yau a nan zan yi sallah tare da matata. Zabura ta tashi zaune. Don Allah ka rufa min asiri ka tafi yanda ka saba, kar Umma ta ga fitarka daga ɗakin nan. Ɗaga kafaɗa ya yi, to sai me? Ai ba kwarto ba ne ni. Daɗin matata ta ganni da ita, kuma ita ta ja. Ƙwalla ta fara, don Allah kar ka min haka. Jawo ta jikin shi ya yi. Wasa nake maki. Ai da sauran lokaci, bacci ne zan yi kaɗan. A haka ya ribice ta har suka yi bacci, ba su farka ba sai kiran sallar asuba. Da farko rikice mishi da kuka ta yi, sai da ya yi rarrashi, sannan ta bar sa suka yi sallah. Firij ɗin ɗakin ya buɗe ya ɗauko fresh milk ɗaya wanda ya shigo da shi da daddare. Bayan ya saka maganin bacci a ciki, ga wannan ki sha kafin ki kwanta. Ɓata fuska ta yi cikin shagwaɓa, ni fa ban jin yunwa. Na san baki jin yunwa, ki sha kar yunwa ta tada ki daga bacci anjima. Bata ƙara musu ba ta karɓa tare da sha. Komawa kan gadon ta yi bayan ta ga fitar shi daga ɗakin. Cikin mintuna 5 bacci ya share ta. Daman yana laɓe don garin bai yi haske ba. Ba wanda ya tashi. Haka ya koma tare da canza mata kaya ya ɗauko ta. Motar da ya san da ita zai tafi. Ya buɗe bayan ya shimfiɗar da ita, tare da gyara mata kwanciya, sannan ya tafi sashen shi ya shirya. Wannan kenan. Umma na ta buga ma anti ƙofa amma bata buɗe ba, kuma da alama ƙofar tana kulle da makulli ne. Maryam ta faɗa bayan Umma ta aike ta ta dubo Nadiya. Ganin har 12 rana ta yi bata fito ba. Cikin hanzari Umma ta miƙe. Wani irin ƙofa bata buɗe ba, to take? Bakin ƙofar ta yi, bayan da ƙofar ta motsi. Alamar dai sai da makulli. Gashi duk kiran da ake mata bata amsa ba. Nan take hankalinsu ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa ba wani abun ne ya samu yarinyar mutane a ciki ba. Rabi'a, tafi ki dubo mana makullayen ɗakunan ko za mu samu ɗakin ya buɗe. Da sauri har tana haɗawa da gudu, nan take ta dawo da makullayen. Gwadawa suke har Allah ya ba su sa'a ƙofar ta buɗe. Rigirgen shiga ɗakin suka yi. Tsayawa cak suka yi a tsakiyar ɗakin ganin ba kowa saman gadon. Kallon juna suka yi cikin mamaki. Umma ta ce, "Ina Aishar take?" Maryam ce ta yi ƙarfin faɗin, "Umma, ƙila tana bayi, bari na duba." Ƙofar bayin ta je tare da kasa kunne amma shiru ba alamar motsin mutum. Haka ya sa ta tura wayan da suka gani ya sa Umma zama saman gadon ta yi tagumi. Na shiga uku ni Hauwa, to yanzu ina yarinyar mutane ta shiga? Umma ta faɗa cikin matuƙar damuwa. Duk cirko-cirko suka yi suna tunanin ta inda za su fara neman Nadiya. Shawara Maryam ta yi. Umma, mai zai hana a kira Yaya a ji ko suna tare? Hararanta Umma ta yi, kin ga Maryam, ba na son hauka. Ba a gabanki Suleiman ɗin ya tafi ba? Idan kuma ba su tare, ki sa a tada mishi da hankali. Rabi'atu ta ce, to Umma, yanzu ya za a yi, ko a kira ya Abbas? Tashi maza ki ɗauko min waya na kira shi. Tun kafin abin ya yi nisa. Juyawan da Rabi'a za ta yi, ta ga wata farar takarda saman gadon kusa da Umma. La, Umma, kalli wata takarda kusa da ke. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, za ki wuce ko sai ranki ya ɓaci? Ya ana cikin wannan halin kina faɗin shirme. Bayan fitar Rabi'atu, Maryam da ta gagara haƙuri, haka kawai ranta ya biya da ta buɗe takardar ta ga abin da yake cikin shi. Ta ɗauko, fashewa ta yi da dariya har da tsugunnawa. Cikin hassala Umma ta buɗe baki. Wannan wani irin iskanci ne Maryam? Miƙa ma Umma takardar ta yi tana dariya. Umma, karanta ki ji abin da ɗanki ya yi. Assalamu alaikum. Na san lokacin da za ki karanta wannan saƙon, Umma, hankalinki ya riga da ya tashi. Please Umma, ki yafe min, ba zan iya tafiya na bar ta a nan ba. Hankalina ba zai kwanta na yi abin da ya kai ni ba. Shi ya sa na ɗauke ta na tafi da ita. Ɗiyarki za ta dawo miki cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Daga masu neman albarkarki, Suleiman and Aisha. Sake baki Umma ta yi.
Bayan gama karanta takardun Rabi'atu da ta dawo da waya a hannunta ta ce, "Gaskiya Umma, ɗanki ya iya ƙwamushe. Ko da wane lokacin ya ɗauke ta?" Girgiza kai Umma ta yi, "Allah ya masa albarka, zai dawo ya same ni ne. Ke kuma idan kin gama dariyar, ki kira min Abbas. Dan na san tare da shi duk aka shirya wannan iya shegen." Ta miƙe tana ƙoƙarin barin ɗakin. Saman kujerar falo suka zauna. "Umma, ga shi ya Abbas ɗin ya ɗauka." Rabi'atu ta miƙa mata wayar. Kanga wayar ta yi a kunne. "An wuni lafiya, Umma?" Abbas ya faɗa daga can. "Abbas, na'am Umma." Ya faɗa cikin mamakin jin bata amsa gaisuwar shi ba. "Abbas," wani kiran ta ƙare mishi. "Dan Allah Umma ki yi haƙuri." Ya faɗa da sauri. "Kenan ka san abin da kuka aikata. Da saninka ya shirya komai. Shi ya buƙaci hakan? Don Allah ki yi haƙuri, zan mishi magana ya dawo da ita." Ya faɗa cikin rarrashi. Ba dai ya tafi da ita ba? Babu buƙatar kiran shi. Allah dai ya dawo da su lafiya. Ni da shi ne, mara kunya. Tana murmushi. Ƙare ma inda nake kallo nake. Cikin mamaki ya kalli ɓangaren da na ji maganar shi. "Kin tashi my Nuri?" Ya faɗa yana kashe ni da sanyayyen murmushin shi. "Ina ne nan muke?" Na tambaya ina ƙoƙarin gyara zamana daga kishingiɗen da nake jikin shi. Murmushi ya yi. "Kina hanyar zuwa London." Zaro ido na yi cikin mamaki. "Kana nufin cikin jirgi muke?" Gira ya ɗaga. Ya wuce wai. "To me za mu yi?" Na tambaye shi. Sai da ya jawo ni jikin shi ya rungume sannan ya raɗa min a kunne. "Honeymoon ɗinmu za mu ci." "Ya aka yi Umma ta bari na zo? Bayan kai kaɗai ne za ka tafi?" Na faɗa ina tsare shi da ido. Cikin kunne na ya raɗa min. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi cikin kiɗima. Kai ya ɗaga min cikin tabbatarwa. Kuka na fashe da shi, shikenan ka kashe ni. To ni yanzu ta yaya zan iya kallon Umma? Cewa da za ta yi, da haɗin bakina na bi ka. Jikin shi ya yi sanyi. Ya sanya ni a jikin shi, "Kar ki damu. Kafin lokacin ta manta. Balle idan kin dawo mata da ƙaton tsaraba." "Da gaske kake za ta manta?" Ina tsare shi da ido, ƙwarai da gaske. Ɓata rai na yi, ni kuma ban da kuɗin siyan tsaraban bayan baka bari na ɗauko komai ba. Sai dai kai zaka bani na siya mata. Dariya yayi, "Daman ba wanda ya isa ya baki wannan tsaraban sai ni. Kawai ki taya ni da addu'an Allah ya bani sa'a." Wannan tafiyar na yi shi cikin jin daɗi. Tun bayan farkawata yake ta tarairayata har lokacin da jirginmu ya sauka babban filin jirgi. Yana riƙe da hannuna har fitowarmu daga filin jirgi. Bakin wata mota da wani bature yake ta faman washe mana baki. Suleiman ya tsaya cikin girmamawa mutumin ya gaishe shi. Da alama akwai sabo a tsakaninsu. Don na ga shi ma Suleiman sai faman murmushi yake mishi. Ƙofar baya Suleiman ya buɗe min na shiga, shi ma ya shiga. Baturen ya tada motar muka nausa. Ba abin da nake sai kallon garin cikin burgewa da mamakin haɗuwar shi. Mun yi tafiya mai tsawo kafin muka iso wani unguwa da ya yi matuƙar tsaruwa don kyau. Gaban wani ƙaramin gida ya tsayar da motar. Duk da a gajiye nake, amma hakan bai hana ni ganin kyawun gidan ba. Hannuna ya riƙe muka shiga ciki. Bayan ya sallami baturen ya karɓi makullin da ya bashi. Gidan a gyare yake tsaf ta ko'ina. Sai ƙamshi. Ina riƙe da hannun shi har cikin wani ɗaki da ke gefen hagu daga falon. Ɗaki ne babba da ya mallaki komai na buƙata. "Kin gaji ko? Daure mu yi wanka. Idan muka yi sallah da cin abinci sai ki kwanta." Suleiman ya faɗa ganin ina shirin kwanciya kan gado. Ɓata rai na yi. Ni dai don Allah ka bar ni na kwanta. Idan na tashi zan yi komai. Ina kaiwa kwance. Tada ni zaune yayi. "Sorry baby. Na san kin gaji, amma ki daure." Kayan jikina ya shiga cire min.
Duk abin da yake ina ji ban yi ƙoƙarin hana shi ba, saboda baccin da ke kulle min ido. Daga ni sai ƙananan kaya, sannan ya ɗauke ni sai cikin bathroom. Wanka ya yo min shi ma ya yi, sannan ya naɗo ni cikin tawul muka fito. Kan gado ya ijiye ni. Thomas.